أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan lokaci da muke ci gaba da baku bayanai a taƙaice matuƙar gaske game da yadda tarbiyyar yara ya kamata kasance, musamman ma yanzu mun zo marhala ta 10 ta shekara 14 zuwa 21, wato bakwai na ƙarshe, kusan bakwai bakwai sau uku, bakwai na ƙarshe kenan, bakwai na huɗu. Wannan marhala ce da ake son annashuwa sosai ga yara da motsa jiki da iya komai. Wato kafin yaro ya zama shekara 10 21, a bisa ka'ida ana son ya iya iyon ruwa, ya iya gudu, ya iya bal, ya iya jifa, ya iya harbi, ya iya sukuwar doki. Idan zai yi ma kayan zamani na yau ya iya, a ce ya iya keke, ya iya babur, ya iya mota, ya iya jirgin sama, duka ya iya. Wannan ya danganta da yanayi. Duk abinda ba zai samu ba sai zama ya iya wanda ya iya a ciki. Ya iya kareti, ya iya fada, ya iya jido, ya iya taekwondo, ya iya duk wani abu. Wannan haka ma yarinya, haka ma yaro, ba bambanci, yaro ne ko yarinya, duk sun iya wannan. Wannan shekaru ne wanda suke masu muhimmanci ta wannan ɓangare sosai, kamar yadda muke kawo muku bayani a taƙaice dangane da wannan lamari. To idan ya zamanto a cikin rayuwar yaro ya iya wannan, to zai zamanto yaro wanda yake buɗaɗɗen tunani sosai. Ba za ka haɗa yaron da ya iya wannan ba da wanda bai iya ko ɗaya daga ciki ba, ba za ka iya haɗa buɗe tunaninsu ba ko kaɗan. Lafiyar jikinsu ba zai yi ba, tunaninsu ba zai yi ba. Daidai gwargwadon nau'in train ɗin yaro, daidai gwargwadon buɗewar tunaninsa. Muƙaddara yaro ya iya jido, ya iya kwando, ya iya karet, ya iya komai irin wannan, ya iya babur, ya iya mota, ya iya jirgin sama, ya iya jirgin ƙasa, ya iya jirgin ruwa, ya iya iyo a ruwa, ya iya harbi da bindiga, ya iya harbi da kibau, ya iya kare, ya iya abin ɗin takobi, faɗa da takobi, ya iya faɗan sanda, ya iya, muƙaddara da ya iya wannan. Ka zo ka ajiye shi gefe, ka zo ka samu wanda yake bai iya komai ba, ko iya aure bai iya ba, bai iya gudu, bai iya komai ba. Ka kalle su a kallon jikinsu ma ka ga bambanci. Ka kalle su kawai ka ga bambanci a kallo kawai, ka kalli wannan, ka kalli wannan, za ga bambancin nesa ba kusa ba tsakanin sama da ƙasa. Da ka kalli wannan ka ga waye, ka ga wanda ya san komai, ya san meye duniyarsa. Ka kalli wannan ka san gashi nan dai kawai da bambanci nesa ba kusa ba. A ce kuma har ila wannan da yake da duk wannan kwarewa din ya iya kasuwanci misali kamar kala biyar, ga kuma makaranta yana zuwa. So da haka mutum iyakacin kamala, kada a ɗauka mutum yana da kamala, a duk iyakacin abin da mutum yake iya yiwuwa a duniya iya ana yana da kyau iya in zai iya, in dai akwai damar hakan. Akwai abubuwan da ba dama, misali ina zai je ya koyi jirgin ruwa, ina zai je ya koyi jirgin sama, waye zai iya biya masa kuɗin ya koya, waye, duk wannan yana buƙatar kuɗi. To idan ba dama, Allah kalla ya iya abin da ba zai iya. Misali ya iya babur, ya iya mota, wannan shine abin iyakacin abin da zai iya samu ya iya. Idan sukuwar doki ne, zuwa filin doki yana hawa doki, yana zuwa filin training yana training, ya iya ɗaya daga ciki, ya iya kamar bal ko gudu, sannan kuma ya iya ruwa misali. Sannan ɓangaren ilimi ya zamanto yana da abin da iya, yana da ɓangaren da yake karatu ko art ko sciences a secondary. Sannan kuma ɓangaren sana'a ya zamanto Allah kalla ya iya wani abu, kamar yadda muka ce misali, babban misali, mun ba da misali da ɗinki ko iya takalmi ko iya kasuwanci na sayarwa ko iya makanikanci ko iya kafintanci. Allah kalla ya zama akwai wani waje da yake zuwa yana koyar wa'annan abubuwan ya iya, saboda me? Ya taimaka masa ta yadda kafin ya shekara 21 ya riga ya gama duk abubuwan da zai iya koya ya koya. Ilimi ne wannan baya karewa, zai iya ci gaba secondary ta yi ma 21 din ya shiga jami'a, ya fara jami'a ko ya kusa gama ma ko ya gama. Na ko wanda suke amma mamaki za ga 21 ya gama jami'a, duk da ba su da yawa sosai, amma 'yan kaɗan ne, amma za mu ga da yawa su 21 suna cikin jami'a. To saboda haka a cikin irin wannan zai samu cin gashin kansa, zai samu tsayuwa da kafafunsa, zai samu motsa jikinsa, zai samu lafiyar jiki, zai samu hankali. Ɗaya daga cikin abin da zai taimaka yaro a cikin wannan marhalar rayuwa, yin timetable, yi timetable ɗin rayuwarsa don sauƙaƙa kansa ayyuka, cewa kowace rana ya san abin da yake kansa a sati, ya timetable ɗin satin rayuwarsa. Idan yarinya ce, bayan timetable ɗin sati na rayuwarta, sannan ta yi timetable ɗin sati na abincin da za ta yi.
Ko na wata. Misali, a wata za ta yi timetable ɗin wata. A ranar farko miyar kuka, a rana ta biyu miyar karkashi, a rana ta uku miyar taushe, a rana ta huɗu miyar kuɓe, a rana sai zamanto wata ya yi gaba ɗaya kaf ta yi miyar agushi ne, miyar abu ne, miyar gasar dai bila adadin ba za su kirgu ba da nau'in abincin da za a yi. So da haka a wata za ta iya yin abinci kala 30 idan yarinya ce. Wannan ba ƙaramin kwarewa ba ce a ce yarinya a wata za ta yi abinci kala 30. A kullum akwai abincin da za ta yi irinsa a gida, iyayenta su ci su ji daɗi, babu ta taimaka mata wajen koyon irin wannan. Ko da ke da yawa gaskiya magana da nake, iyaye ma ba su iya wannan ba. Iyaye mata, yana da kyau ku tashi sosai ku san me za ku koya 'ya'yanku mata iya nau'in abinci kamar kala 30, ta yadda in ta yi table din na wata, a wata za ta iya yin abinci kala 30. Idan ma babu yalwa sosai, to za ta iya yin kaɗan. Misali, ba maki wannan gidansa ba mai kuɗi ba ne, wannan abincin kala 30 fa ba yana nufin ba zai yi ba. Kamar yadda wancan zai iya yin cefane na naira misali 50, a sorry, na naira 500 a rana, to shi ma mai iya yin abin nan cefanen 500, 200 a rana, shi ma zai iya yin the same thing abin da wancan yake, sai dai wancan zai fi yawa. Komai sai ya siyo kaɗan sai ya yi, shikenan. Saboda haka abin da za a yi da babban kuɗi za a yi da ƙaramin kuɗi, sai da ɗan kaɗan. Wannan ba komai, muhimmi dai a yi koya yake wanda za a ci a samu a gode Ubangiji, a ci abinci da sauran. Saboda haka wannan wasu abubuwa ne wanda yake masu muhimmanci. Timetable, mun ba da wannan timetable ta ɓangaren abinci, haka ma timetable ta ɓangaren karatu, haka ma timetable ta ɓangaren fita hira, timetable ta zuwa wajen wasanni, timetable duk gaba ɗaya satinsa ko watansa ko watanta ya zamanto sun yi timetable ɗinsu. A shekaru ne wanda yake, kamar yadda muka yi magana, mun yi maganar mallaka, cewa mallaka yaro a lokacin yake son ya mallaki komai nasa. A shekara ta 7 na farko mun yi magana cewa iyaye ba sa mallaka 'ya'ya, amana ce hannunsu. Amma wannan mallaka tana juyawa, shi yaron ne yake son ya mallaka. Yana so, kamar yadda muka ce, yana so ya mallaki ɗaki nasa, tufafi nasa, kwaba tasa, komai nasa idan ya kai shekara 14. Haka yara suke zama. So da haka komai suna so su zamanto sun tsaye a kansu, sun tsaye da kafafunsu, a kan kafafunsu. Idan ma zai abin hawa nasa yana so, idan ya kai wannan shekarun 14 yana so abin hawa nasa, in keke keke, in babur babur, in mota mota, ya danganta da yalwar gida. So da haka in yi haka ma yarinya komai tana son nata a wannan lokaci, hatta da mota. Inda akwai yalwa za ta so a ce tana da mota ta kai shekara 14. So da haka wannan daidai gwargwadon yanayi, in babu shi kenan sai su haƙura su nemi Allah ya yalwata musu. Wannan duk wani abu ne da, amma lokacin da yaro yakan so mallaka gaskiya, ya zama ya tsaye da kafafunsa. Lokaci ne wanda yake, ko da yake wannan lokaci hakan lokaci na kin faɗin matsaloli. Duk da wannan lokacin gaskiya yana farawa tun ba kama ba tun daga shekara 14 ba, tun daga farko yake farawa. Wani lokaci tun daga ɗan shekara 5 ma yake farawa, wani lokaci tun daga ɗan shekara 7. Za mu ga ba sa son su ga iyayensu abin da suke ciki. Su da haka dole yaro a yi masa tarbiyyar da zai ji cewa iyayensa suna buƙatar san abin da yake tattare da shi, kuma shi ma ya ji cewa lallai ko da yaushe yana buƙatar ya ga iyaye abin da ya shafe shi. Shi ma ya ji cewa lallai da buƙatar ya ga iyaye abin da ya shafe shi, su ji cewa da buƙatar ya zamanto iyaye sun san halin da suke ciki. Amma ba haka ba, abubuwa da yawa za su zo wanda suna buƙatar a gyara. Babban takaici sai zamanto yara ba su ba da ƙofar gyara ba, saboda ba su faɗi menene yake faruwa a rayuwarsu ba, balantana a san yadda za a yi a gyara. Saboda haka a lokaci ne wanda yake gaskiya ba shi da abin nan, yanayi wanda yake babu daɗi tattare da shi. Wato yanayi ne wanda yake za mu ga sautari iyaye ba sa sanin menene abin da yake ciki tattare da yaro, saboda yaro bai faɗa ba. Idan zai yiwu yaro ya faɗi abin da ke damunsa, to wannan muhimmi ne gaskiya, a san abin da ke damun yaro. Saboda haka sai a san menene ke damunsa sai ya faɗa. To hanyoyin da za a bi wajen sanar da shi ko kuma koya masa ya faɗa abin da ke damunsa, wani lokaci sukan yi wahala, saboda mai sautari yakan ɓoye. Idan yaro zama mai yawan ɓoyewa, to lallai da buƙata a sha hankalinsa sosai cikin maganganu na hikima, musamman an ga yana cikin damuwa, a san me yake samun, me yake damunsa. Lokacin da lallai sukan ɓoye abin da ke damunsu sosai, wannan yake in Allah a samu hanyoyi na tattaunawa sosai domin fito da abin da ke damunsu, ko da ta hanyoyin yara 'yan uwansu ne, abokansu. Kamar yadda muka ce, lokacin da yake da muhimmanci a koyar da sana'a shi ma iri-iri, wannan mun yi bayanin sa.
Ba za mu maimaita shi ba. A cikin wani magana mun kawo maganar sana'a kala-kala daban-daban da ya kamata a koya yaro da sauransu. A kuma clip ɗin baya za a ji bayanan baya za a ji. Batun shawara da yaro shi ma a wannan lokacin da yake da muhimmanci sosai. Shawara da su, kada a ɗauka dan uba ko uwa ba su da tunani ne mai kyau, a don koya musu yanayin tunani mai kyau, a sha hankalinsu, a sha gabansu, a sha tunaninsu, ta yadda za a yi control ɗin tunaninsu, a koya musu hanya mafi dacewa. Wani lokaci kuma za a yi sa'a, wasu yaran suna da hazaƙa sosai, za ka ji yara sun ce da an yi kaza da yafi, kuma iyakacin tunanin mutum duk girmansa da hankalinsa ga lallai hakan yafi. So da haka wannan yana ƙarfafa musu tunani, musamman ma babban aikin waziri shine shawara. To sun zama wazirai, sun zama shekara 14 a wazirai, to lallai ba ƙaramin muhimmanci ba ne za a bayar wajen neman shawarwarin yara da karɓar ra'ayoyinsu da ma aiwatar da ra'ayoyinsu ga an yi, sai su ji daɗi, sai su ƙara tunani, sai sun ce lallai idan sun yi kuskure an tani sai ce a to kun ga nan wajen abu kaza ya kamata ku ce, abu kaza ya ce, abu kaza, abu kaza, sai a koya musu. Saboda haka kafin su kai shekara 21 za mu ga yara sun tashi sosai da tunani mai kyau dangane da yanayin da suke kallon rayuwa. A cikin wannan har ila shekaru za mu ga yana da kyau su san muhimmancin ƙasarsu da sanin ƙasarsu da sanin gudunmuwar da za su ba ƙasarsu a cikin wannan shekaru har ila yau. Shekaru ne wanda yake yana da kyau a san wannan, yara su san wannan sosai. Idan suka san gudunmuwar da za su ba ƙasarsu, suka san yanayin ƙasarsu, suka san yadda al'ummarsu take tunani, za su san al'ummarsu, nau'in al'ummarsu, yawan al'ummarsu, bambance-bambancen da suke cikin al'ummarsu, addinan al'ummarsu, halayen al'ummarsu, al'adun al'ummarsu, siyasar al'ummarsu, duk irin wannan tattalin arzikin al'ummarsu, yanayin al'adu na al'umma, kowace al'umma daban-daban, tunda duk inda, sannan kuma location na kowace al'umma ina take, jihohinsu ya suke rayuwa, me asalin ƙasarsu ma da sauransu, yara su san wannan sosai. So da haka sai san yanayin nau'in ayyuka, nau'in management a ƙasashen su, nau'in kamfanoni, nau'in gasu nan bila adadin ba su kirgu ba. So da haka idan yara suka san wannan sosai, za su taso kar sun san al'ummarsu, kuma sun san yadda za su shiga cikin al'umma din, sun san yadda za su fita, sun san yadda za su yi mu'amala da mutane, sun san tare da gogewa na yau da gobe, sai zamanto cikin a ilmance, a faɗakance suke iya yin komai. Wannan yana da muhimmanci sosai. Sannan kuma su san irin gudunmuwar da za su ba al'umma din, wannan yana da muhimmanci sosai. Wannan ma bayani ne mai dogo wanda yake ba za mu iya buɗaɗa shi ba, amma al'umma tun da wannan a kan labarun, kan bayanan kawai da muka faɗa ya wadatar. Sannan kuma har ila yau idan za su yi aure, gudunmuwa wajen ba su aure, duk da mun yi maganar cewa lokacin da ke aure kuma lokacin da family ya kamata su ba da gudunmuwa aure, amma a nan muna so mu ci a waye za a ba aure. Wannan yana da kyau su san wannan, su san shawara wannan, musamman wanda za su yi aure a cikin wannan shekarun ko kuma za su yi aure bayan wannan marhalar ma. To yana da kyau a tabbatar sun san nau'in rayuwa da nau'in yadda za su fuskanci al'ummarsu da kuma wane ne ya kamata su aura. In mace ce, waye ya kamata aura? In namiji ne, waye ya kamata ya aura daga mace? Domin idan ya wuce wannan marhala din, ya zama yana da wannan ilimi sosai a tattare da shi, ba sai lokacin da ya aure ba ne zai je nemi neman sanin aure da yadda ya dace aure da makamancin wannan. Wannan ilimomi ne masu yawa sosai wanda ya kamata a koyar da yara. In Allah yadda, kusan ina ganin ya kamata in kulle wannan bayani saboda lokaci game da rayuwar yara bayan shekara 14, wato daga shekara 14 zuwa 7. Kuma idan akwai dama za mu iya ci gaba, in ba haka ba in babu dama za mu kulle bayanin. Iyakacin bayani game da yaro za mu iya bayar kenan ya wadatar. Don nake cewa Allah ya taimaka mana wajen tarbiyyar 'ya'yanmu, ya sanya su cikin nagari, ya sanya su masu taimakon al'umma, masu tausayi, masu ilimi, masu jin kai, masu hankali, masu halaye nagari. Don nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.